أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, wannan channel mai albarka ta ne muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Dukkanin waɗanda suke wannan gida mai albarka da sauran gidaje gaba ɗaya, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jagoranci dukkanin lamuransu, Allah kuma ya wuce mana gaba gaba ɗaya, Allah ya biya dukkanin bukatunmu. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu lokacin da ake so kowa ya zama ya jajirce da ibada da yin abubuwa na alkhairi da yin abubuwan duk da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma wanda zai ƙara kusanta mu ga Allah subhanahu wata'ala. Alhamdulillahi, a wannan lokaci ne da yake ana buƙatar mutum ya zama jajirtacce wajen yawan istighfari da yawan salatin annabi da kuma yawan la ilaha illallah, sannan kuma da yawan karanta alkur'ani mai girma da kuma yawan sadaka da yawan yin dukkanin abin da yake na alkhairi. Kai idan ma Allah ya sa mutum yana Allah ya hore masa dukiya ko ya hore masa wani abu, to lallai yana da kyau ya yi ƙoƙari ya danne zuciyar shi, ya tsaya fitar da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da Allah ya azurta shi da shi na daga dukiya. Alhamdulillahi, abubuwan da muka kawo muku wato sauka ce muka fara da ita, wanda kamar yadda yake kasancewa insha Allahu za mu riƙa kawo muku sirrika waɗanda za su amfane mu sosai a cikin wannan azumi insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi, sauka ce ake yi, kuma ita saukan nan ba a ƙa'ida kullum kai izo nawa ba, kullum mutum zai iya yi a hankali a hankali har ya gama, amma dai ba a so ta wuce azumin nan ba a gama ta ba. Yadda ake yin saukar, sauka ce ake yi, wato in aka kamo daga Baƙara, duk aya ana so a karanta wa rafa'anahu makanan aliyya. Duk aya za a karanta wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 10. Kamar misali mutum ya taho, tunda idan mutum zai fara daga Fatiha za a fara. Idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya sai wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 10. Arrahmanir rahim, wa rafa'anahu makanan aliyya 10. Haka dai har ya gama Fatiha ya shiga alif lam mim, to nan ma haka zai yi. Duk aya ana so a karanta wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 10. To da haka ake so a yi wannan sauka. To insha Allahu tun kafin ka kai wannan saukar, duk ƙuncin da kake ciki ko ma menene yake damunka a rayuwa, to insha Allahu Allah sai ya kawo mutum mafita. Wannan mujarrabi ne sosai, insha Allahu ta'ala. Wannan kuma yake ganin ba shi da yadda zai, ba zai iya tsayawa ya gyara lokacin sa yi ba, tunda gyaran lokaci ne, to zai iya sawa a yi masa. Insha Allahu ta'ala. Insha Allahu in kuma in wanne zai masa ɗin, to ana so wanda zai ɗin ya riƙa yawanta, wato yawaita shafa turaren Binta Sudan, wato mai murfin katako. Insha Allahu ta'ala. In kuma shi ne zai yi da kansa, to ba wani turare da zai sa, mutum zai yi ne ba tare da ya sa komai ba. Wannan mujarrabi ne insha Allah. Kuma mutum zai iya keɓance wata buƙata ya yi a kanta, zai kuma iya yi a kan dukkanin lamuransa. Musamman 'yan kasuwa da masu neman mulki da masu neman ci gaba da masu wato neman wani matsayi, duka duk abin da mutum yake so insha Allahu wannan sauka ce mujarrabun. Ƙwarai da gaske manyan mutane ma muke ma irin wannan saukar. To amma albarkacin azumi muka ga ya kamata mu gaya ma mutane kuma kowa ya amfana insha Allahu ta'ala. Dan in dai mutum bai kai ya kawo ba, to ba ma masa irin wannan saukar. Sai wanda suke neman matsayi, manyan matsayi haka da kuma ci gaba sosai a wajen aiki. To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuran mu, Allah ya riƙo da hannayen mu, Allah kuma ya biya dukkan bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.